Fassarar kanun labaran ɗaya bayan ɗaya, amma mu soma da kotu. Inda kotu a babban birnin Yamai ta saki daraktan wallafa jaridar L'Enquêteur, Malam Sumana Maiga. Sakin talalan dai ya biyo ne bayan da Maiga ya share watanni 2 da sati 2 a gidan yarin birnin Yamai. A jiya Litinin dai ne kotun ta sallame shi. Ga ɗaya ga ra'ayin wasu daga cikin 'yan jarida na nan birnin Yamai dangane da wannan sakin nashi.
Muna murna kuma muna mishi barka, kuma ina kira ga mutane 'yan uwa a riƙe juna. Duk wanda ya shiga cikin irin wanga hali na Maiga, a yi zanga-zanga, a tashi sai an ga komi ya zo daidai.
To sai mu ce ma Maiga barka tukwana, ya zamanto dai ɗan jarida ne na ƙarshe wanda aka kawo ma cikin wanga iko, tunda iko ne wanda su da kansu sun ce sun zo ne don su daidaita komi da komi. A bar 'yan jarida su yi aikin su cikin 'yancin su shine ya kamata. Kuma shi ɗan jarida ɗan ƙasa ne kamar kowanne mutum, yana iya yayi kuskure, amma dan mutum ya yi kuskure cikin aikin shi, magani ba ƙarihe shi ba ne. A'a, a yi abin da kuskuren nan bai ƙara karuwa ya kamata.
To da farko dai sai in ce abun farin ciki ne gare mu duka 'yan jarida da aka sako abokin aikinmu bisa ga 'yan watannin da ya a kame da hannun hukuma. Sai kuma abu na gaba shine mu ƙara jaddada ma hukumomi cewa ɗan jarida ba wurin zaman shi ba ne gidan kasu. Ɗan jarida mutum ne da yake akan fage na nemo labarai ya yaɗa su don al'umma su ji kuma su amfana. Tunda ba za mu yarda ba, kamar yadda a baya ma ba mu taɓa ba yarda ɗan jarida ya zama an kama shi saboda haɗin albarkacin bakin shi.
Wasu 'yan jarida kenan mazauna birnin Yamai. To har ila yau dai muna kotu, inda ta shafe zargin da wata ƙungiyar ke yi wa Nana Jubi Mati, ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan majalisar dokokin ƙasar nan, bisa yeko da suke yi wadda take ganin cewa tamkar za ta gurɓata al'adar yara matasa da ma mata masu tasowa. To jim kaɗan bayan fitowarta da kotu, Nana Jubin ta yi wa 'yan jarida ƙarin bayani dangane da lamarin.
Abin da ke faruwa shine cewa nan da kusan wata 2 dai muka shiga wata gwagwarmaya, ko in ce jayayya, tare da wasu 'yan wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ta tungume mu da ƙara akan cewa mun mata ƙage, mun mata ƙazafi dangance da wasu bayanai da muka yi na waye ma al'umma kai dangance da wannan taɓarɓarewa wannan application, zani cewa wannan software ɗin da suka so su aza na irin mu'amala ta mata da maza, musamman matan da ba yara matasa, matan da ba su da aure. To su abin da suke tuhumar mu akai shine cewa mun ɓata ma ƙungiya suna, sannan ita shugaban ƙungiya an ɓata mata suna, an ci mata zarafi, an yi mata ƙagen abin da ba ta da niyyar yin shi ko ba shi ba ne manufarsu. Ku dai sun tuhume mu, suka zo suka aje ƙara a nan Tribunal de Grande Instance, cewa irin nan kotu, babbar kotu ta nan Yamai, kuma suka nemi sai ma mun biya su diya ta miliyan 50 sefa, wanda shine muka zo nan satin da ya wuce mun gabata gaban juju, an yi bayanai, lauyan su ya zo, nawa ya zo, an yi bayanai, amma aka ba mu sati guda yau mu dawo na za a hiddo irin abin da shari'a, abin da suka a ce matakin da shari'a ta ɗauka, wanda musamman procureur ɗin shi yayi bayani na cewa gaskiya na farko dai suna jinjina mana dangance da aikin da muke yi, sannan kuma irin dai sun goya mana baya, sun ce kamar duniya ma ce take so ta canza, wa'anda su sun fito suna ɓanna, a ce musu ɓanna ne kuma amma su koma. Kenan wani abu ne wanda za a sha da shi su har abada. Gwamnati ba za ta yarda da tabarbare wa situation din, ko in ce tarbiyyar mutane ba, kuma suna tsaitsayin daka abin da ba namu ba, ba aƙida mu ba, al'adar mu ba, zai taɓa zama namu kuma ba za su taɓa amsa shi ba. Kenan saboda haka su ba su ga laifin mu ba a matsayin mu na mu masu irin wannan aikin. Amma yau da muka shigo, lauyan nasu bai zo ba, kusan mu kaɗai muka zo, kuma mun zo mu saurari menene alƙali ya yanka akan wannan shari'a. Haka ya yanka cewa wannan zancen a ce ma an aje wannan karan bai taso ba. Kenan irin su jujoji sun watsar da zancen, kawai mu je mu shiga harkar mu, babu wannan karar, babu ita, irin na cewa bai dace ba da abin da ake yi a rayuwa, kuma insha Allah ba za a unwani da su ba na a yi ma wani barazana.
Nana Jubi Mati kenan, tsohuwar 'yan majalisar dokoki a nan Yamai. Yanzu kuma labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Alternative FM daga nan babban birnin Yamai. Yanzu ba mu je a jihar ta Agadez, inda kwanaki kaɗan bayan janye lasisin haƙar ma'adanan ƙasa na uranium da kamfanin Orano da hukumomin sojan ƙasar suka yi, kamfanin dai ya ƙara kokawa da rashin samun ingantattun kuɗaɗen shiga da ma matsalolin da suka tattali yanayin Tahiyar tasu. Hakan ya sa dai ƙungiyar da ke kare muhalli da kuma haƙƙin al'umma ta buƙaci wato ya kamata kamfanin ta gyara wasu wurare da su gurɓata, kamar yadda Almustapha Alhassan, shugaban ƙungiyar ya Aghirin'man, ya shaida muna.
Mun ce an ɗauki uranium kinmu, an ɗauki gawayinmu, ke kasan uranium wannan da gawayin shonishar ake tono shi. Don saboda mu je mu kunna ƙasashen Turai. Aka wayi gari munan ba abin da muka samu, wato kuma misali sai gubba. Ta wannan gubba an kalli ta za ta yi miliyar shekaru suna nan tana nan tana mana cuta. Don cikin abubuwan da shekara 50 suka bar bayan su kenan. Na uku, an baro mutane safi ma'aikata ciwo. Bayan shi an baro ma'aikata kuma waɗanda suke cikin titi yau sun kai 600,000. To an kai lissahi kowanne cikin su yana da mutum 13 cikin gidan shi, ka sani mutum nawa ne kenan aka bari haka. Wannan mutane jance ma'aikata ne nake maka. Kenan shekara 50 ta baro wannan cuta, an baro mana gari baya da cikakken ruwa na sha, baya da tsaftar ruwa, ruwa ba sassaftu ba ne kuma ba isassu ba ne. Wannan yana cikin abun da shekara 50 ta bar bayan ta na tono uranium. Muna so wannan abun gwamnati wannan ta diba ya za a yi a gyara ma wa'annan marasa lafiya, ya za a yi a gyara ma mutanen gari wannan samu ruwan sha isassu kuma tsafta. Menene kuma ya kamata a yi wanda yake ya kamata cikin abun da ake doka mana a maido mana wani, a maido mana rubonmu, bai kamata ba a doki a bar mu. Wannan ma muna jiran gwamnati ta yi shi. Kuma muna so wannan kamfanonuka da za su yi aiki nan baya dole ne su yi fiye da waɗanda suka wuce, kamar Orano da ta yi shekara. Menene wucewa sai ta gir kuɗaɗen ya kamata kin kashi 100 mu samu 60 da uranium namu ne. Kuma ne ni a kula magani gidan likitoci, gidan shan magani ko yadda kuke ca shi ma a kula a yi su isassu, mutane su samu ruwa isassu.
Malam Alhassan Almustapha kenan, shugaban ƙungiyar ta Aghirin'man kenan da ke jihar ta Agadez. Har zuwa jihar ta Agadez kuma dai hukumomin jihar ne suka girka wata majalisar da za ta tattauna akan matsalolin 'yan jihar biyo bayan rushe majalisar jihar da hukumomin sojan sun kai. Majalisar dai ta ƙunshi mambobi guda 15. Malam Bukari, shugaban karamar hukuma ta Kiro ce na jihar a yankin na Agadez, ya muna karin bayani akan muhimmancin aikin wannan majalisa mai mambobi guda 12.
Ranar lokacin da aka wadda mayar aka sa administrateur délégué kenan, babu conseil municipal, shine aka kawo aka kasa commission consultative. Su za su yi aiki da magajin gari, aiki za su kama shi bisa aikin bunƙasa gari, bisa aikin neman tallafi da gari, bisa aikin galgadi dan aiki yi kyau, gane, bisa aikin lura gaba me ya kamata a yi, kamar ka prevision bisa aiki duka me ya kamata a yi bisa wannan. Mai sai dai yanzu su dai dinga wajen mutum 12 su ne aka ɗora ma nauyi. Kowanne akwai inda suke ganduma su suka ɗauke su suka ce wani kai za ka shugabance mu bisa wannan gudun. Kenan an yarda da su, an yarda su kuma an yarda kenan ma'aikata ne za su yi aiki da zuciya guda. Shi ne muka roƙe su muka ce to an dakarar da su su zauna su yi aiki kan gaskiya, ba cikin mutum ba kana dubi kai ka samu wani abu ko garin ku ya samu wani abu ko gidan ku ya samu wani abu. Na aiki na ƙasa ne, aikin ƙasa. Kuma a zo ko lokaci aka neme su su zo su zauna. Don wata an babu wani guda aiki bai daɗi, sai wannan gudan da baka nan wani abu zaka ba da wanda zai kyau